Daga cikin sahabbai malam, sahabbai da muke koyi da su akwai manya-manyan 'yan kasuwa, ga sunansu. Nana Khadija babbar 'yar kasuwa ce. Ka duba matar Annabi, ashe businessman ce. Matar manzon Allah 'yar kasuwa, ashe mata ma ba a basu a baya ba, za su nemi halal. Waye ce mace ta zauna a gida kar ta nemi abin da za ta tara taro da kwabo? Waye faɗa? Ka ba ta dama ta yi abin da ya dace da ita da zamanta na aure, ba zai cutar da ita ba, ba zai cutar da kai ba. Ka taimake ta, ka tallafa mata. Billahi azimu su yi sana'ar ma shi ya fi musu alkhairi akan ma wani lokacin su je suna aikin gwamnati, su je suna haɗuwa maza da mata, suna cakuɗuwa, suna yini tare da maza. Duk inda ka samu mace ka ba ta jarin 100,000 kaza, ba mai yawa ba, ya ishe ta sai 'yan ƙananan kaya da za ta rinka saya, tana samun alheri, kuma ta riƙe 'ya'yanta, ta taimaka maka. Mai zuciya ba ta iya tambayan ka mamakin ₦20, ₦30, saboda ta yi ƙarfi. Ku taimake su saboda canjin rayuwa. In ta tsaya maka watakila a gidan kuma abin zai miƙe. Nana Khadija 'yar kasuwa ce. Sayyidina Abubakar babban sahabi na wannan annabi, babban ɗan kasuwa ne. Kun san me Abubakar ke sayarwa? Tsumma, gwanjo, ya diddika. Haka yake fita ya je duk ƙasashe a duniya da ake kasuwanci a lokacin, ya sayo ya zo ya kasa. Wai yanzu in Abubakar zai je kasuwa, ni yanzu aibu ne gare ni na je kasuwa? Mu canja tunani. Yanzu ya hana ya zama Abubakar? Lokacin da annabi ya bar duniya aka naɗa shi, wallahi bayan an yi masa mubaya'a, ya shi nan hadisi sahihi, mantawa muke yi. Abubakar ba sai ya ɗauki ɗayar jakarsa ba da boron zai tafi kasuwa. Aka ce, ya khalifatu rasulullah, ina zuwa? Ya ce zan je kasuwa mana, zan je in nemi abin da zan ci. Abubakar zai je kasuwa ya kasa kaya, yana khalifatu rasulullah. Aka ce a a a, do Allah ka yi haƙuri, nauyin ya fi haka, ka zauna a gida, za mu yi maka albashi, za mu ɗauki nauyin rayuwarka da cinka da shanka da bukatunka, kasuwar asa wani ya je. Shine Abubakar ya zauna, ake bashi albashi, shi ma yake kwatantawa iya abin da yake buƙata a rayuwarsa shi yake ci na albashin, sauran yake mai da shi baitul mali. Abubakar tajir kabir, babban ɗan kasuwa ne. Sa'ad a cikin Ibnu Sa'ad ya faɗa cikin Tabaqat, yace kana Abubakar, inna Abubakar Siddiq kana tajiran kabira. Kaje fa, ai Abubakar babban ɗan kasuwa ne, ya wuce waɗannan 'yan kasuwan da kuke gani na wannan zamani. Wallahi inda za a auna kuɗin da suke da shi, wallahi ba na wasa bane. Ka duba wani ikon Allah, sai Allah ya haɗa number one ɗin annabi kuma mai hali mai dukiya, dan a nuna maka wannan da'awar tamu fa muna buƙatar mu samu masu hali a tattare da mu. Annabi da ya zo ya ce a bada taimako fi sabilillahi, ba sai na Umar ya je kawo rabi ba? A da bai da kuɗin zai je kawo rabin? Da ya zauna a gida zai je kawo rabin dukiyarsa? Sai na Abubakar da ya je sai tattaro gaba ɗaya, saboda ya iya juya kuɗi, ko ya bayar duka gobe zai juya wasu su dawo. Kasuwa basira ce, kasuwa hikima ne, kasuwa lissafi ne, kasuwa calculation ne. Ya ɗebo duka ya kawo. Da ba dan ya zama ɗan kasuwan ba ya ɗebo duka ya kawo. Ashe ba su zauna ba. Dan me yasa za mu zauna duk kasuwanci ya ƙwace mana? Bayan na gama hudubar da ta wuce satin da ya wuce, zan daɗa buga muku ita kuji. Wani ɗan kasuwa babba ya zo ya same ni, ya ce ai malam abin kuka da bakin ciki, Allah ya sauke, karka shiga kasuwannin mu. Ya ce ka ga babur, duk inda ka babur a Najeriya, kayan babur gaba ki ba mu muke kawo shi ba. Duk safaya fat na babur, kuma ku je ku bincika. Yawanci mu dillalai ne, amma waye yake zuwa ya yi odarsa? Babban kamfani nake nufi. Sai wani bawan Allah matashi mutum ɗaya a nan ƙofar ruwa, yaro matashi ya tashi ta ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya yi kamfanin sa, ya masa rijista, yake ɗan tafiya ɗan China, ya je ɗan buga da sunansa, ya je waccan ƙasa ya ɗan buga da sunansa. Shi ma ɗin sun sa shi a gaba yadda ka san wato za su kashe shi. Wallahi duk ba mu bane. Babur yanzu aka irga babur nawa ake hawa? Ku je ku bincika, ku je ku kawo mun dilolin tebur ɗin babur, dilolin birkin babur, dilolin mutagadin babur, dilolin injin babur, dilolin kaza. Ku je ku kawo mun a Najeriya duk arewa gaba ɗaya, ku je kawo. Amma babur nawa ake hawa yanzu a nan masallacin? Babur sun kai nawa? Business ne, kasuwa ce, lissafi ne. Me yasa ba ma yi? Me yasa aka bar mu a baya? Radda suka yi yajin aiki suka ce sun daina kawo kayan babur ɗin, kwa daina hawa babur kenan. Wani misali ɗaya ne, wallahi ina da misalai sun fi 100 da zan gaya muku. Ku je ku bincika. Musulmi ya kamata mu farka, muna kukan talauci, muna kukan rashi, to sai mu canja tunani. Kasuwanni Allah ya bamu, Kano Allah ya mata albarka, duk Afirka ana zuwa a sai kaya a Kano. Wallahi ya kamata matasanmu, ya kamata masha Allah ya zama suna da wadata, wallahi sun fi ƙarfin abin da za su yi.
Amma mu zauna haka mu zuba ido? La. Usmanu ɗan kasuwa ne, yakan fita ya je ya sayar ya saya. Umar Faruk ɗan kasuwa ne, shi kan ma kasuwancinsa ma yakan shagaltar da shi har ya manta wani abu ma na ilimi. Aka zo aka tambaye shi hukuncin sallama. Mutum ya zo ya maka, ya nemi izinin ka zai shiga gidanka, ya kwankwasa ƙofa sau uku. Abu Musa al-Ash'ari ya je gidansa, ya yi kwankwasa, ya ga bai zo ba, ya juya ya tafi. Ya kira shi ya ce ya aka yi ka juya? Ya ce ai annabi ya ce in kai nemi izini sau uku ba a fito ba ka tafi. Sai ce a ina annabi ya faɗa? Sai ka kawo mun hujja. Ashe lokacin da aka yi hadisin Umar yana kasuwa. Aka turo masa sahaba wannan Abu Sa'id al-Khudri, shine yaro a cikin sahabbai. Aka ce ka je kai shaida wa Abu Musa al-Ash'ari cewa annabi ya faɗi wannan. Ya zo ya faɗa, ya ce ka ba abin da ya sa hadisin ne kubuce mun illa as-safaqu bil aswaq, hada-hadar kasuwanci da saye da sayarwa. Abdurrahman ibn Auf ɗan kasuwa ne, shi kasuwancinsa ma ya ƙware wajen juya kuɗi. Da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina ya zo, Sa'ad bin Rabi'a in ban manta ba shine annabi ya haɗa shi zamantakewa abokantaka a Madina. Sa'ad ya ce ka je ga dukiyata na raba gida biyu, ga gona ta na raba gida biyu, ga mata na, ka je ka duba wacce ta yi maka in sake ta ta yi idda ka aura. Sai ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya ma albarka a kasuwancinka da iyalinka da dukiyarka. Dullani ala suq, a nuna mun kasuwa. Wallahi hadisi sahihi. Kurin cewa ba ni son kuɗinka, ban son matarka, ban son ku, banni dama in shiga kasuwa kawai. Akwai kasuwa a Madina? Aka ce akwai kasuwa. Wallahi shiga dako ya fara yi dako. Amma da wannan ya tara, ya riƙe iyalinsa, ya riƙe gidansa, har yayi aure, har yayi kaza. Kasuwa ya shiga, ɗan kasuwa ne. Malamai ma suna cewa bai ma fara harkar kasuwar ba da wuri, amma wallahi Allah ya yi wa Abdurrahman ibn Auf arziki da ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, bayan taimako, bayan agaji, bayan tallafawa da yake yi. Wallahi malam ya bar dukiya mai yawan gaske. Abdurrahman ibn Auf, a je a karanta a tarihi. Talha ibn Ubaidullah dan kasuwa ne, kaga shi ma wannan cikin asharfin mubashir ne bil janna fa gaba ɗaya. Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Sa'adun, Sa'idun, wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihrin wa Zubair al-Mumaddahu, fiye da rabi daga cikin su duk yan kasuwa ne, wanda aka ce an musu albishir da gidan aljanna. Kaga bai kamata mu zauna ba. Abdullahi dan Umar ka san shi, dan kasuwa ne. Zaid bin Arqam ka san shi, dan kasuwa ne. Shi Zaid ibn Arqam kan dan canji ne ma, sarraf, canjin kuɗi yake yi. Ka duba malam, masha Allah. Bara ibn Azib dan kasuwa ne. Zubair bin al-Awwam dan kasuwa ne. Abu Huraira ya ce sun takura mun, suna cewa wai Abu Huraira hadisansa sun yi yawa. Sai ce to yadda al'amarin yake, shi su mutanen muhajirin, mutanen Makka da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya ce abin da ya fi ɗaukan hankalinsu mutane ne da suna da kula da harkar kasuwa. 'Yan Makka da suka dawo Madina suka zauna, sai suka buɗe harkar kasuwa. Suna tare da annabi, suna yin sahabbantakan, amma suna zuwa kasuwa, suna zuwa suna sana'a. Ya ce kuma 'yan uwanmu cikin mutanen Madina su kuma suna kula ne da gona, kasuwanci suke amma ta harkar gona, harkar kiwo, harkar noma, harkar dabino, harkar dabbobi, harkar kaza da sauransu. Ya ce wa inna Aba Hurairata, shi kuma Abu Huraira sai Allah ya jarabe shi da lazimtan annabi, kullum yana makale da shi. Yau ba dole ya fi ku hadisi ba, tunda kun fi shi kuɗi, ai shi kuma ya fi ku hadisi. Shine abin Abu Huraira yake faɗa.